Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalli halin da Murja Ibrahim Kunya take ciki a gidan bursin ɗin da aka kai ta bayan kotu ta yanke mata hukunci, kamar yadda a yanzu haka tana gidan gyaran hali, inda a yanzu haka mutane da yawa sun yi farin cikin yanke wa Murja Ibrahim Kunya hukuncin da kotu ta yi. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a dangane da halin da Murja Ibrahim take ciki a yanzu haka. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu Murja Ibrahim Kunya tana cikin wani hali a gidan prison ɗin da aka kai ta, sakamakon gurin da take kwanciya a yanzu haka an yi mata hoto da kuma wasu abubuwan da suke faruwa a dangane da kama ta da aka yi. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ƙara da aka yi wa jarumar haka ko da za ta yi hankali a nan gaba. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa Murja Ibrahim Kunya ba cikakken hankali ne da ita ba, ya kamata a je a duba ƙwaƙwalwarta, domin abubuwan da take gabatarwa a shafinta duka ba na ilimi ba ne, na hauka ne. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ta maganganu a kai, inda a yanzu haka mai sauraro ga cikakken bidiyon nan ka tsaya ka saurara domin za ka ji dukkan abin da yake faruwa da Murja Ibrahim Kunya ɗin. Amma muna ƙara tuna maka don Allah, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
To, salamu alaikum, yar uwa ne miki fatan alkhairi. Message da yawa inbox ɗina da videos ɗina, ko da ba su shafi issue na Murja ba, wanda ma dai gaskiya ni ban fiye so na shiga wannan al'amarin ba, amma ina so ku sani jagororinmu kaf na Kwankwasiya babu wanda bai san wannan matsalar ba. Haka kuma shi kansa wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, jagoran wato al'ummar jihar Kano, ina so ku sani ya kamata ku fahimta shi ma ya san wannan kes ɗin. Magana ta Allah, za ku ga kowa na tsoron shiga kes ɗin nan, yana tsoron magana irin wannan. Abin da yake faruwa, yara ne waɗanda ba su jin kunyar su gaya maka kowace iriyar magana ce. Da mutuncinka da ƙimarka, idan ka shiga sabgar su to fa za su watse ka. To gwanda baka shiga sabgar kowace yarinya ba, saboda yara ne wanda suna ganin cewar jininsu yana hawa yawwa. So ni abin da na sani shine ban taɓa tunanin Hisba za ta kai Murja Ibrahim Kunya kotu ba har a kai ta zuwa ga prison. Allah ya sani, ba kuma na goyon baya, saboda prison guri ne wanda yake mun sani ɗaukakakkun mutane suna zuwa prison, kuma Allah yakan jarrabu bayi da zuwa prison, wataƙila sun yi laifi ko ba su yi laifi ba, amma ƙaddara ce wanda idan ka ci wannan jarabawar sai ta zama maka alkhairi. To muna addu'a Allah ya sa wannan sanadin na zuwan Murja prison ya zama ta alkhairi. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya san kes ɗin nan, jagororinmu kaf ɗinsu ba wanda bai san wannan kes ba. To ni awa zan yi magana. Hisba, ina so ku sani, za ta iya yin daidai, za ta iya yin ba daidai ba, amma kowa ya sani yadda Hisba ta tara wa'annan yaran gaba ɗayansu, da wanda suke abubuwa mai kyau da wanda ba su abubuwa mai kyau. Hisba ta tara su, ta yi musu nasiha, har ta ɗauki 'yan kuɗi ma ta ba su. Amma yarinyar nan, duk da yadda gwamnatinsu ce kuma tana da dama da za ta je ta nemi alfarmomi a gwamnatin nan, ta tsaya ta nutsu ta amfana da gwamnati, amma sai kaga kowa Tsoron mu'amala yake da ita saboda yanayin yadda take abubuwanta. In ma za ka yi mu'amala da ita, watakila sai dai ka yi a ɓoye. To wannan wace irin rayuwa ce? Ya kamata ki wa kanki faɗa, don ba maganar Murja ba ta da lafiya. Murja lafiyar ta kalau, masu cewa ba ta da hankali, lafiyar ta kalau garo take. Kawai dai mu'amala ce take yi da mutane na banza. A duk lokacin da ka kasance abokananka, abokanan mu'amalanka mutanen banza ne, to kai ma za ka iya tsinta kanka a wannan yanayin. Shi sa ni da an nemi shawara ta, Hizba da ba haka za ta yi ba. Na sha faɗa a baya, na ce Hizba ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf a ba ta aiki a ofis ɗin Hizba, a ba ta uniform, a ba ta ofis wanda yake ɓangare ne na irin wannan matsalolin domin kau da irin wa'annan damuwar da ta damu Kano. Yanzu Hizba sai ta retaining, ta ajiye Murja a ofis ɗin Hizba, a ce a kullum sau ɗaya take cin abinci, sannan kuma a ce ba za a taɓa sakinta ba sai ta haddace Ƙur'ani ko da izu 2 ne, sannan Hizba za ta sake ta. Idan ta fito a bata jari ko a wani abu, ya zama da a koya mata mu'amala da mutanen kirki. Wannan shine abin da ya dace, ba a ɗauke ta a kai ta prison ba. Ni ban ji daɗin haka ba, amma kuma ina da yaƙinin Hizba ta yi haka ne da kyakkyawan niyya, saboda na yarda da Hizba. Kowace hukuma za ta iya yin kuskure, amma ni Hizba ko da kuskuren nan ta yi, wallahi ba zan ce kuskure ba ne ba, saboda na san suna yin abin da ya dace. So abin da na sani shine mai girma gwamna ya yi magana, kuma na tabbata ku kwantar da hankalinku ko magoya bayanta, amma ku sani soyayya da kuke wa Murja ku yi mata saboda Allah. Ba zai yi kun san abubuwan da take aikatawa, mun san akwai waɗanda suka shanye ta a iskanci da rashin mutunci a wannan kafa ta TikTok. Amma ku sani ita Allah ne yake son ta yi jarabce ta da irin wannan abubuwa, kuma ku dinga ba ta shawara, ku dinga gaya mata gaskiya, ku dinga gaya mata abin da zai taimake ta. Na san za a dawo kotu a cikin satin nan, ina mai tabbatar muku Murja ba za ta koma prison ba da izinin Allah. Kuma za ku ce na gaya muku, mai girma gwamna za a yi mata wani abu wanda zai taimake ta, zai sa ta tsaya ta nutsu, ta zauna da gindinta, ta yi abin da ya dace. Idan ku ta koma wannan sabgogi da take yi, to kuma sai mu ce la hawla wala quwwata illa billah, domin duk abin da za a yi mata za a yi mata ne saboda me? Saboda ya amfane ta duniya da lahirarta. Ina yi muku fatan alkhairi. Allah ban so ne magana akan kes ɗin Murja ba, to amma babu yanda za a yi, tambayoyin sun yawa, ni ba abin da zan iya yi, kuma ire-iren mu ba abin da za su iya yi, domin jagororinmu wanda suke gaba da mu sun san kes ɗin nan, shi kansa Abba ya san kes ɗin nan. So Murja ba wai ɓoyayya bace ba, Murja fitacciya ce, ba wanda bai santa ba. So that idan wani abu ya faru da ita, abu ne wanda yanzu yanzu nan za a san me yake faruwa. So a kwantar da hankali, a ci gaba da mata addu'a, da ni da ku da mu ba mu fi ƙarfin mu faɗa irin wannan jarabawar ba. Haka ƴaƴanmu Allah zai iya jarabtar su, ba ma fata. So duk wanda ya so wani da alkhairi, shi ma Allah zai so nasa da alkhairi. Ina mana fatan alkhairi, Allah ya shirya mu shiri na addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ga dukkan abin da ya faru, haka zalika ka ji wani tsokaci da aka yi a dangane da jaruma Murja Ibrahim Kunya, inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun bayyana cewa ƙara da aka yanke mata wannan ƙwaƙƙwaran hukuncin, ko da za ta nutsu ta yi hankali. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Kuma kai ma ka ji daɗin kama jarumar TikTok ɗin da aka yi wato Murja Ibrahim, ko kuma baka ji daɗi ba? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.